Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci dangane da ziyarar aikin da muka kawo wannan kamfani mai albarka da ke jihar Kano a arewacin Najeriya, wato Afuwa Welding Works and General Metal Construction, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Injiniya Mustapha Abdullahi Sani, wanda za mu tattauna da shi dangane da abin da ya shafi aikin wannan kamfani nasu, duba da kusan na iya cewa kamfani ne ɗaya tilo wanda kusan a yankin Afirka ma gaba ɗaya a iya cewa kusan irinsa ne kaɗai, duba da yadda yake sarrafa ƙarafuna ta hanyoyi daban-daban wanda ake samar da fasahohi, wanda in kun biyo mu sannu a hankali za ku je da tattaunawar tamu da shi za ta kasance, da ma kuma irin yadda ayyukan nasu suke kasancewa wanda muka samu damar ɗaukar muku. Kai tsaye sai ka gabatar mana da kanka, kamar yadda ake cewa a salon karin maganan nan na Hausawa da ake cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum sunana Mustapha Abdullahi Sani, wanda mutane suka fi sani da Afuwa, kuma mamallakin wannan kamfani na Afuwa Welding Works and General Metal Construction da ke unguwar Ƙofar Ruwa a jihar Kano, Najeriya.
Shin me aikin wannan kamfani da fari?
To, alhamdulillah, wannan aikin kamfani sai dai mu faɗi kaɗan daga cikin irin abubuwan da muke yi. Amma kusan duk wani abu na ƙarfe wanda ake amfani da shi, idan mutum ya zo za mu iya masa cikin ikon Allah. A aikin wannan kamfani mukan yi ƙofofi da wunduna, da kuma mukan yi wa ƙarafunan da ake yin ƙofofi da wunduna ado a jikinsu kala daban-daban. Akwai irin pipe, mukan yi tread na pipe, mukan yi design a jikin pipe da flat bar, mukan yi design na ƙofofi waɗanda ake kira Chinese door, mukan yi wannan design ɗin. Sannan kuma mukan yi abin da ake kira laser cut, wanda ake design a jikin metal sheet. Mukan yi waɗannan ayyuka da duk wasu ayyuka da suka shafi abin da ya shafi dai na ƙarfe ne mukan yi shi, abin da ya shafi street light, water tank, overhead tank, metal rafter, street light pole da dai sauransu. Duk wani irin rufi na ƙarfe mukan yi shi duk girmansa a wannan kamfani. Wannan kuma irin waɗannan ayyukan suna daga cikin irin ayyukan da muke tafiya wasu garuruwa ne ko in ce wasu a wajen cikin kamfani a je a yi irin waɗannan ayyukan.
Kamar ina da ina?
So kamar yanzu a Najeriya mun je Lagos, mun je Abuja, mun je Kogi, mun je Bauchi, mun je Katsina, mun je Sokoto, mun je Zamfara, mun je Jigawa, wanda yake Jigawa kamar gida ne ba. Kusan dai a Najeriya gaskiya babu inda ba mu je mun yi aiki ba gaskiya.
A can kwanakin baya an gano aikinka a jamhuriyar Nijar. Shin ya aka yi aka tsunduma aikin har aka tsallaka maƙwabciyar Najeriya?
To ai har kullum a yanzun nan ma da muke magana da kai, akwai a yanzun nan da muke magana da kai, akwai aikin da na gani daga Nijar aka kawo shi. Kusan kullum, especially abin da ya shafi laser cut ɗin nan, kusan kullum mutanen Nijar sukan kawo shi. Mukan yi masu. Akwai customers ɗinmu ma wanda waya kawai za su yiwo, su ce ga size ɗin da suke so, ga irin ƙarfen da suke so a sa, ga design ɗin da suke so a sa. A yi wannan aikin kuma su turo wakilan su zo su ɗauka ko kuma a tura musu inda suke ce a tura musu.
Shin wannan sana'a gadarta aka yi ko kuma karantar ta aka yi ko kuma haka rana tsaka aka shige ta?
A cikin ikon Allah, sana'a zan iya cewa kusan gado, zan iya cewa kusan shiga. Na farko akwai ɗan uwan mahaifiyata, ƙanin mahaifiyata, shi yake sana'ar walda. So cikin ikon Allah, tun a lokacin nan ina zuwa makaranta, wannan aikin da suke nake ganin yana burge ni. To haka dai cikin ikon Allah zuwa wani lokaci in na je makaranta na dawo sai aka ban dama nake zuwa ina koyon wannan sana'a. To ka ga in ka kalla tunda ɗan uwan mahaifiya ne kusan za ka ce gadarta aka yi.
Haka.
To bayan mun gama wannan harka ta koyon aiki wanda yake kusan za mu ce an koye shi locally, ba karantarsa aka yi ba.
Ba. Bayan mun gama wannan sabga ta koyon wannan aikin, sai muka ga to ai ya kamata kuma mu je mu nemi ilimin wannan sana'a. Saboda za mu ƙara wa sana'a armashi, za mu ƙara mata abin da ake cewa inganci. Saboda menene? Ka iya ta a aikace kuma ka je ka nemi ilimi a kanta. To wannan dai kusan yadda aka fara kenan.
Misali, akwai injina kusan kamar yadda masu kallon mu suka riga suka gani, waɗanda ake ayyuka da samar da irin waɗannan ƙofofi da wunduna da makamantansu da kai bayani. Shin waɗannan injina daga ina aka samu su, ko kuma a nan aka ƙera su?
To waɗannan injina gaskiya mafi yawancin su dukkan su na kawo su ne daga ƙasar China. Saboda duba da yanayin lokaci ba zai yiwu a ce an ɗauko tarihin gaba ɗaya ba. Kamar yadda na gaya ma, bayan na gama koyon sana'a locally, na je kuma na nemi kaɗan daga cikin ilimin wannan sana'a. Sannan kuma sai na zo na yi tunanin cewa bari in bunƙasa wannan sana'a. Ina ta bincike a intanet yanayin yadda muke ganin ana kawo abubuwa daga waje. To ni dai na san irin tsarin da muke bi muna waɗannan ayyukan a irin ƙasashenmu na Afirka ba haka ake yin su a waje ba. Saboda haka na shiga bincike. Cikin ikon Allah wata rana sai na tsinci kaina a ƙasar China. Na je ƙasar China ne da niyyar zan je in siyo injina waɗanda yake za mu zo mu dinga yanka ƙarafuna da su, da wanda za mu huda ƙarafuna cikin sauƙi, ba kamar yadda muke bin tsohuwar hanya wancan karan ba. Cikin ikon Allah na samu biza na tafi ƙasar China, kuma na tafi ƙasar China ne ni ni kaɗai gaskiya. A lokacin da na je ƙasar China na farko, ban san kowa a China ba, kowa bai san ni ba. Da na je na yi bincike, ni na je da niyyar in siyo injina. Bayan da na je na ga injina kuma na ziyarci ma'aikatu waɗanda ake irin wannan aikin daban-daban. To a wannan lokacin sai tunani na ya canja cewar to ba fa maganar ma mu sai injina ba ne in dawo. Magana ce ta in dawo Najeriya in zo a sake shiri. Domin a wancan lokacin da na tafi siyo waɗannan injina, ina da shaguna ne guda biyu a bakin titi. Kamar yadda kowa ya san masu walda suna yi. So bayan na yi tafiya na je China, na je na ga yanayin tsarin aikin. Matuƙar za ka yi aiki da mashina irin waɗanda muke da su da waɗanda ma muke son mu kawo, ba fa magana ba ce ta ka zo ka kafa su a bakin titi. Magana ce ta ka zo ka samar da wani waje a keɓe wanda yake mutum in ma wani zai zo ya shiga sai da izini. To cikin ikon Allah bayan na dawo Najeriya na zo na samar da wannan wurin da muke ciki. Bayan shekara ɗaya da rabi na sake niƙan gari na sake komawa ƙasar China. To da na je ƙasar China a karo na biyu na ƙara komawa. To a karo na biyu abun bai zama mun da wahala ba, domin menene? Na san ina zan je a China, mutane sun san ga wane nan yana zuwa. Don ko da na sauka a airport ma, ɗaya daga cikin waɗanda na ziyarci factory ɗinsu ya zo da mota ya ɗauke ni ya kai ni abun nan, domin menene? Zuwa ne na farko na je na san mutane, mutane sun sani. To cikin ikon Allah bayan na je China na siyo injina kusan guda biyar a wannan lokacin. So ƙalubale na irin duk abin da mutum bai riga ya sani ba, to dole zai zama mar da wani matsala wanda yake kuma idan ya jure wannan abin zai zama masa moral lesson. Abin da bature yake cewa kawai karatu ne na gaba, ka riga ka yi karatu gaba sai ka kiyaye wannan abun nan ɗin. So da na siyo waɗannan injinan, a bayan na siyo waɗannan injinan, ɗaya daga cikin injinan ya fara zuwa, guda biyu kuma suka yi ɓatan dabo, suka ɓata. Sai bayan shekara ɗaya muka gano inda waɗannan mashinan suke. Maimakon su zo Kano sai aka tura mashinan suka tafi Kebbi State. Bayan shekara ɗaya na zo na sake wata gwagwarmayar, na je na sake biyan kuɗin kawo injinan, na sake ɗauko su daga Kebbi na kawo su. A cikin injina biyar da na siya, guda uku sun zo, guda biyu sun ɓata.
Har yanzu ba a gansu ba?
Har yanzu ba a gansu ba.
To Allah mai da alheri.
To amin ya rabbal alamin.
Misali, idan mun ɗan gusa, kusan na iya cewa wannan harka ce da take buƙatar kuɗi masu tarin yawa. Ba mu sani ba, shin yanzu Alhaji Mustapha ya zauna da ƙafarsa ne ko kuma dai har yanzu ana taka sa? Duk da dai kusan na iya cewa a ziyarar da muka kawo na ga wasu manyan jagorori sun ziyarci wannan kamfani, misali wasu daga ciki musamman tsohon gwamnan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Mu sani ko duba da an yi mu'amala da mutane da dama, musamman waɗanda suke jikin gwamnati, wannan kamfani ya zauna da ƙafarsa ko ya batun yake so yanzu?
Gaskiya ne, mun yi mu'amala da mutane manya-manya a ƙasar nan, musamman waɗanda suke jihar Kano. Amma a cikin ikon Allah, ni mutum ne wanda zan ce Allah ya bani ƙarfin zuciya. Duk abin da zan yi, ban cika son in je in kawo wani a cikin harkata ba. Sai in abun ya zamanto cewa ya yiwu, za mu gayyato manyan mutane su zo su sa albarka. To gaskiya, tun da na fara aikin nan, ban taɓa neman tallafi ko taimakon wani a zuwa yi wannan harkar ba. Ni kaɗai na shiga harkar nan, kuma cikin ikon Allah ni kaɗai nake gudanarwa. Duk wanda ka gani a wannan wuri, ni na kirawo shi ne ya zo ya taimaka wa tafiyar harkar nan. Amma bai san ya aka yi tunanin ba, bai san ma ya aka gama ba gaskiya.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu yanzu?
Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tun da aƙalla a kullum ina da ma'aikatan da suka fi mutum 30 suna zuwa su ci abinci a wannan. Wannan kusan yana ɗaya daga cikin babban burina a rayuwa. Yau a ce mutane na zama silar neman abinci. Ina alfahari da haka.
Duk da
Kuma zan iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Duk da ka fara faɗan wasu daga cikin nasarorin da aka cimma, amma misali mu ɗan gusa kaɗan, shin daga buɗe wannan kamfani zuwa yanzu waɗanne nasarori aka cimma?
To, nasarori suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda ga duk wanda ya san harkar rayuwa, musamman irin harkar tattalin arziki na ƙasashenmu Afirka, waɗannan injinan su kaɗai ka je ka ɗauko su daga ƙasar da ake ganin ta fi kowace ƙasa nisa a duniya, ka kawo su ƙasar kai kaɗai ba da taimakon gwamnati ko wani individual ba. Wannan ma ita kaɗai babban nasara ce. Saboda a cikin injinan nan, abin da mutane ya kamata su sani, akwai injin da yake shi shi kaɗai nauyin injin da za ka ɗaga shi, nauyinsa tan 45. Nauyinsa tan 45 ne. Wanda yake idan za mu kwatanta da siminti, siminti guda 20 shine tan 1. To sai ka tara siminti 20 20 so 45 su ne nauyin wannan injin ƙwaya ɗaya.
Akalla dai ya kusa tirela guda ke.
Ai tirela da ta ɗauko shi, ba kowace mota ce za ta iya ɗauko shi daga Lagos ta kawo shi ba. A cikin manyan motocin ma sai ka nemi mota wadda take kwakwara za ta iya ɗauko tan 45. Inda a ƙa'ida motocin nan abin da ake so su ɗauka baya wuce tan 32. Shi kuma inji ya zama tan 45. Kaga sai kwakwaran mota ce za ta iya. To wannan kaɗai in muka kalla ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan nasara ta biyu, mun zo muna gudanar da waɗannan ayyuka ba tare da wutan NEPA ba.
Da inji ake ko?
Da injina gaba ɗaya muke running ɗin waɗannan injina.
Diesel kenan?
Diesel. Ina da injina a nan, kusan generator ina da guda bakwai a nan. Akwai 150 kVA guda biyu, akwai 120 kVA guda ɗaya, da dai sauran janaretoci wanda yake suna da ƙarfin wuta kala daban-daban. Kuma duka abin da ya sa ba mu tattara muka ce bari mu kawo inji ƙwaya ɗaya ba. Idan ka kawo inji ƙwaya ɗaya, duk ranar da ya samu problem, kusan kamfanin zai tsaya gaba ɗaya. Kuma sannan idan ka kawo inji ƙwaya ɗaya babba, duk lokacin da ba ka da aiki da yawa, zai zama za ka sha man da yake ya fi ƙarfin abin da za ka aiki. To saboda haka, cikin ikon Allah na tsaya na yi lissafi, na kawo different sizes na generators. Duk lokacin da za mu yi aiki da yawa, za mu tada injina da yawa. Idan ba mu da aiki da yawa, akwai wanda za mu iya duba da me da me muke so mu yi, da wani inji da wani inji muke so mu yi running, sai mu ga wani generator za mu samar. Shine dalilin da ya sa muka samar da waɗannan injinan daban-daban har su kai guda bakwai. Kuma cikin ikon Allah, wani lokacin za ka zo ka samu kusan generator guda biyar suna aiki.
Da yawa waɗansu mutanen sukan abun nan, saboda ni kullum a rayuwa nakan fifita lissafi na akan lissafin wani. Da yawa za su ce, "A ai wannan rolling ɗin da yake da injina kaza, ya kamata kai ƙoƙari ka mai da shi guda ɗaya." Ni kuma kullum lissafi na shine, idan guda ɗaya ne, in sabis za ka yi masa, in sabis za ka yi masa, kusan ka tsaida komai. Ni kuma abin da ba na so kenan. To dalilin haka kawai ni nake bin lissafin da ni na riga ne kuma na gamsu cewa wannan lissafin shi ne daidai. Kuma cikin ikon Allah a haka muke gudanar da injinan nan, babu wata matsala cikin yardar
Ya zuwa yanzu a ƙiyasi kana da ma'aikata nawa a ƙarƙashin wannan ma'aikata?
So gaskiya kamar yadda na fara faɗa, ni ina da ayyuka kala daban-daban. Ina yin aikin abin da ya shafi rafta a waje duk girmanta wanda tirela za ta iya shiga warehouse ta juya ko store ta juya. Nakan yi irin waɗannan ayyuka. Nakan yi aikin street light. Nakan yi aikin overhead tank da surface tank. Duka ayyuka ne waɗanda yake ake barin kamfani a tafi a je a yi su a wasu garuruwan kuma a wasu ƙasashe. To muna da ayyuka waɗanda muke kira, muna da ma'aikata waɗanda muke kira permanent, muna da ma'aikata waɗanda yake non-permanent.
Da na wucin gadi da na dindindin.
Yauwa, da waɗanda yake na dindindin. Idan za mu yi magana na dindindin, muna da ma'aikata dindindin guda 32 a yanzu. Muna da ma'aikata dindindin 32 wanda yake kullum suna zuwa su gudanar da ayyukansu. Sannan idan muka dawo ɓangaren waɗanda yake na wucin gadi, idan sai irin waɗannan ayyukan sun taso, za mu neme su, wanda already mun riga mun ba su training cewar ga duk lokacin da aikin ya taso, ga irin formula ɗin da muke so a bi a gudanar da ayyukan. Mun riga mun ba su wannan training ɗin. Idan aikin ya taso za mu neme su. Irin waɗannan mutanen muna da ma'aikata waɗanda muke gayyatowa mai irin waɗannan aikin da su sama da mutum 40. Saboda akwai, za ka ga wani lokacin har gini muna yi. Mutum zai baka aiki ya ce ginin da za a yi ma kamfanin zai baka. Muna karɓar irin wannan. Mutum zai baka pole na titi da ake kafa wanda ake kira street pole. Sai ya ce to kafawa ma zai kafa mun ko na sola ko na wuta, duka muna da waɗannan ma'aikatan. Wanda yake idan sun zo za su sa uniform ɗin kamfani kuma staff ne na kamfani, amma ba permanent ba. Akwai yanayin da za ka zo kamfani ba za ka tarar da su ba, amma ma'aikatanmu ne. Sukan tafi su je su yi wasu ayyuka nasu waɗanda yake suke zuwa su nema. Idan kuma aikin kamfani ya taso, za a haɗu a je a yi. To aƙalla su waɗannan ma'aikatan za mu iya kiyasin muna da ma'aikata irin waɗannan sama da mutum 40.
In mun ɗan gusa, duk abin da aka ce an samu nasara yana ɗamfare da tarin ƙalubale. Ya zuwa yanzu waɗanne ƙalubale aka fuskanta ko kuma ake kan fuskanta?
To, gaskiya ne, kusan kowane ɗan adam akwai irin abin da yake kallo a ƙalubale. Watan ni a rayuwata duk wani abu da ya taso mun, ban cika ɗaukansa a ƙalubale wani abu da ya gagara ba. Kawai nakan ɗauke shi a matsayin wani yanayi ne da yake abokin rayuwa ne wanda yake za a iya zuwa in aka jujjuya shi, aka jujjuya shi, wata rana za a ga wannan abun ana tunanin ƙalubale ne zai zama ba ƙalubale. Shi yasa ni da yawa idan aka tambayan ƙalubale, nakan taƙaita abun in ce ni dai abin da ya fi ci mun tuwo a ƙwarya a wannan harka ita ce magana ta maganar wuta gaskiya.
Wuta.
Maganar wutar lantarki, wanda yake wannan wutar lantarki ta zama mana ƙalubale a ƙasar nan, magana ta gaskiya ke. Duk da yake mun samar da abin da yake za mu iya cewa shi ne ya ɗauke mana maganar wuta ta zama ba ƙalubale ba, injina. To, amma injinan nan su ma fa ba ruwa kaɗai ake zuba musu ba. Suna buƙatar diesel. Diesel ɗin nan kowa ya riga ya san cewa samun sa ma ko da kana da kuɗin, samun sa ma wani lokacin yana zama garari. Zai zama da kuɗi za ka sa, amma akwai lokacin da za ka zama sai ka neme shi sai ya baka wahala kafin ka samu. Ga kuma kuɗi, ga kuma ɗan karen tsada. To irin waɗannan abubuwan in aka tattara su, ni a dai harkar nan babban abin da yake zama mun ƙalubale shine maganar wuta, magana ta gaskiya. Kuma a ƙasar nan duk wanda yake aiki irin nawa da duk wanda yake aiki da wuta, magana ta gaskiya, ƙalubale wuta ƙalubale ce gaskiya.
Misali, idan mun ɗan gusa ya zuwa yanzu, ba mu sani ba, ka taɓo batun da kusan na iya cewa yana cikin abubuwan da ke ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya. Wace shawara za ka ba wa mahukunta, musamman gwamnati a matakai daban-daban, wajen magance matsalar aikin yi, duba da kusan na iya cewa kana da ilimi a wannan fanni?
Gaskiya kullum nakan amsa irin wannan tambayar. Da farko nakan ba wa su gwamnati shawara cewa su kalli girman Allah su gyara wuta a ƙasar nan. Domin wuta fa ba wai abu ne wanda yake ba za a iya gyara ba. Tunda ai da ba wutar ma aka yi ta.
Haka.
To gyaranta kuma ba zai gagari gwamnati ba, matuƙar an samu waɗanda suke suna da kishin su gyara wutar. Gyaranta ba zai zama ya gagara ba. Saboda tsakani da Allah, duk matsaloli da suke faruwa a ƙasar nan, ni a kullum in aka tambaye ni ina alaƙanta su da maganar wuta ne. Musamman yanzu a Najeriya, kowa ya riga ya sani da duniya, ƙalubalen da muke da shi a Najeriya shine magana ta tsaro.
Haka.
Maganar tsaron nan, idan muka tsaya muka buɗe tunani, za mu ga cewa yana da alaƙa da rashin wutar lantarki a Najeriya. Ta inda ya samo alaƙa da wutar lantarki a Najeriya, ba mu da kamfaninnika da za su iya ɗaukan matasa da manyan mutane waɗanda yake za su je su yi aiki a ƙarƙashin su. Kuma idan muka dawo ta ɓangaren gwamnati, ita gwamnati daman bayan da za a yi gwamnati iya ɗaukan kowa aiki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk duniya kowa ya riga ya san wannan abun, bayan da za a yi gwamnati ta iya ɗaukan kowa aiki, ba zai yiwu ba.
Haka.
Su kuma kamfaninnika da suke zuwa a buɗe kamfaninnika, ga kamfani ɗaya a lokaci guda ya ɗauki mutum 1,000, 2,000, 5,000. Su kuma idan suka zo babu wuta, rufewa suke yi, waɗanda muke da su.
Haka.
Waɗanda kuma ake tunanin za su shigo ƙasar nan sababbi ba za su shigo ba. Saboda ko mutum ya zo ya zauna, an yi lissafi cewa zai zo ya kamfani kaza, zai kamfani kaza, duk an gama, amma fa da an zo gaɓar da za a ce maka ba wuta, to daga nan fa mafi yawanci ake samun matsaloli.
Sai su gudu.
Sai su gudu.
Haka.
Wani daman bai riga ya zo ya sa dukiyarsa ba. Tunda bai sa dukiyarsa ba, babu dalilin da zai zo ya ci gaba da wannan harka. Mu kanmu da yake mun riga mun wayi gari mu 'yan ƙasar nan ne, mun taso a ƙasar nan, kuma muna da kishin al'umma, shi yasa muka zo muka kafa waɗannan abubuwa a ƙasar nan. Sannan kaga wannan ta ɓangaren tsaro kenan. Idan ka dawo ta ɓangaren lafiya, mafi yawanci yanzu ka je asibiti, za a gaya maka cewa mafi yawancin waɗanda suke zuwa da cases na rashin lafiya, za a samu cewa akwai malaria, akwai typhoid. To duka waɗannan abubuwan masana suna faɗa cewa malaria nan daga sauro ne.
Haka.
Typhoid ɗin nan daga abinci ne da ruwan sha.
Haka.
Wanda yake idan da a ce akwai wuta, abinci ba zai lalace ba, za ka iya sa shi a fridge ko freezer. Sannan idan akwai wuta, ka je ka kunna fanka a gidanka, ba ma AC ba, babu yanda za a yi sauro ya zo ya cije ka.
Haka.
To matuƙar sauro bai cije ka ba, ai ba maganar malaria.
Haka.
Matuƙar ka riga ka je ka alkinta abincinka a cikin fridge, ruwanka ka tace shi, in ma na wanda za a dafa ne ka dafa, idan wanda za a sanyaya ne ka sanyaya, duk irin waɗannan cututtukan da ake ɗauka ta nan ɓangaren, in akwai wuta za a samu sauƙin su ta nan ɓangaren. To haka abubuwa da yawa, duk abin da aka nuna ma yanzu a duniya gaba ɗaya, kusan duk wani abu da za a nuna cewa wannan abun ci gaba ne, to magana ce ake yi ta wannan abun yana alaƙa da wutar lantarki directly ba indirectly. To saboda haka, tunda directly duk wani abu da na ci gaba ne sai da wutar lantarki, to kaga abun ma ya shafi ci gaba ma a ɓangaren gine-gine, a ɓangaren transportation, tunda yanzu an dawo mun fara ganin motoci masu caji da babura masu caji, wanda yake su a ƙasar waje tun kafin corona mu mun sani a ƙasar waje waɗannan abubuwan ake amfani da su a yi cajin mota ƙasa da awa 3 ta yi tafiyar kilomita 300, 400. Wannan sauƙi ne, sauƙi ne wannan. Hatta matsalar man fetur ɗin nan in ka dawo yana da alaƙa da wuta. Alaƙarsa da wuta shine mutane sun sayi mai, sun je sun kukkunna generators a gidansu. Yanzu idan da za ka ɗauki kowace unguwa kake a Kano, in za ka je ka yi analysis, ka yi calculation mutanen da suke iya kunna inji, lita nawa suke sha na mai a rana ɗaya, wanda yake idan da da wuta ba za su sha wannan litas ɗin ba.
Kaga wannan man zai rage yana gidan mai, za mu siya ne mu zuba a abubuwan hawa.
Zai zama ya yi sauƙi.
Zai zamanto cewa ko da bai yi sauƙi ba dai za ka samu available. To magana ta gaskiya, ni a kullum in za a tambaye ni, zan ce duka abubuwa, ban ce gwamnati ta tsayar ba, a ci gaba da yi ko da 50-50 ne, amma a tsaya 100% a samar da wuta. Wanda yake an samar da wuta, cikin yardar Allah, daga lokacin da aka ce wuta ta tsaya, in aka yi cikakkiyar shekara ɗaya, da gwamnati da kowa a duniya zai ga cewa Najeriya ta samu canji.
Makarkare, misali, wani sako kake da shi a ƙarshe, musamman tambayar da kake ganin ya kamata a ce na yi maka wadda ban yi maka ba?
To ai kusan duka tambayoyin da ya kamata a ce ka yi, ka yi. Kawai tambaya ɗaya da ya kamata a ce ka yi, wace shawara za a ba wa matasa?
To ba su shawara.
Yauwa. So a kullum na gaya matasa, domin wannan harkar na fara ta tun ina ƙasa da shekara 14 nake cikin wannan harkar. Kuma cikin ikon Allah da jajircewa da ƙaddara ta Ubangiji da addu'o'i na iyaye, na kai inda na kai yanzu. Saboda haka ina ba matasa shawara da duk wanda ya ga wannan program, kowace harka kake yi, ka riƙe ta da gaskiya. Matuƙar ka riƙe ta da gaskiya, ka kamanta gaskiya, insha Allah Allah zai sa wa abun albarka. Wata rana za ka zo ana irin wannan program. Wannan a taƙaice shawarar da zan ba matasa kenan: mu guji lalaci, mu daina lalaci.
Da fatan sun ji kuma za su yi amfani da wannan shawara. Masu kallon mu, Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan dangane da yadda kuka ga tattaunawar mu da shugaban kamfanin nan na Aqua Welding Works and General Metal Construction, wato Alhaji ko Injiniya Mustapha Abdullahi Sani, wanda kuka yadda muka shafe kusan rabin sa'a tare da shi muna tattaunawa dangane da abin da ya shafi aikin wannan kamfani nasa mai albarka, da kun ji irin tarin ayyukan da yake yi, kusan na iya cewa a Najeriya da ma makwabtan ƙasashe, baya ga yadda ya sama wa kusan mutum 100 zan ce kenan aiki a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, baya ga samar da ɗimbin kuɗaɗen shiga ga ita gwamnatin jihar Kano da kuma ita kanta gwamnatin Najeriya, duba da harajin akwai na gwamnatin jiha, akwai na gwamnatin tarayya.
Allah ya sa haka.
A ƙarshe, da fatan in buƙatar ka sake dawowa a karo na gaba ta taso, za a sake ba mu irin wannan damar.
Insha Allah.
To masu kallon mu, ni Bashir Ahmad Gasau da na jagoranci wannan tattaunawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.